Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano tare da ƙwato gawar babban hafsan sojin Hamas Muhammad Sinwar. Iran ta gargaɗi ƙasashen Turai game da mara baya ga wani ƙuduri da ta kira na tozarta ta. Gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta yi kira ga gwamnatin shugaba Tinubu ta hanzarta ɗaukar mataki kan ɗan kwangilar da ta baiwa aikin yashe dam ɗin Alau da ya haifar da ambaliya a bara.
An ba da kwantiragi, amma har yanzu ba mu ga 'yan contractors sun zo site sun fara aiki ba. Ga kuma damuna na dosowa, idan ba yi aikin nan da wuri ba, to idan ruwa ya zo ya yi halin shi, kaga za a kawo matsala.
Za ku ji irin sabbin dabarun da hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta ɓullo da su na daƙile fataucin miyagun ƙwayoyi a ƙasar. To amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Ana ci gaba da zanga-zanga a rana ta uku a birnin Los Angeles na Amurka yayin da masu zanga-zangar adawa da kaman bakin haure suka yi taho gama da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro. Jami'an tarayya da shugaba Trump ya tura ba da ra'ayin gwamnan jihar da shugabar birnin ba na amfani da barkonon tsohuwa da harsashin roba wajen tarwatsa masu zanga-zangar. An kona motoci da tayoyi sannan an kama mutane da dama. Mr. Trump ya bayyana masu zanga-zangar a matsayin masu tayar da fitina, yana mai cewa dole ne a dawo da doka da oda. Sai dai gwamnan jihar Gavin Newsom ya zargi shugaban da rura wutar rikicin da kuma keta hurumin jihar. Gwamnonin jihohi 22 da 'yan jam'iyyar Democrat ke jagoranta sun fitar da sanarwar goyon bayan gwamna Newsom. Umarnin nan da shugaban Amurka Donald Trump ya bayar na haramta wa 'yan ƙasashe 12 shiga Amurka ya fara aiki ɗazu-ɗazun nan ƙarfe 5 agogon GMT. Wani ɓangare ne na alkawarin da ya yi na takaita ƙaurar jama'a. Ƙasashen da abin ya shafa sun haɗa da Afghanistan da Myanmar da Chadi da Jamhuriyar Congo da Equatorial Guinea da Eritrea da Haiti da Iran da Libya da Somalia da Sudan da kuma Yemen. An kuma sanya haramcin rabi da rabi kan ƙarin wasu ƙasashe bakwai da suka hada da Burundi da Cuba da Laos da Saliyo da Togo da Turkmenistan da kuma Venezuela. A wa'adinsa na farko ma shugaba Trump ya haramta wa matafiya daga ƙasashe bakwai masu rinjayen musulmi shiga Amurkar. Ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce sojojin ƙasar sun karɓe ragamar wani jirgin ruwan 'yan gwagwarmaya na sa kai da suka lashe takobin kangarewa haramcin Isra'ilar na kai agaji har cikin zirin Gaza.
We know there were 12 volunteers on board, and their last minutes before the ship lost communication.
Wakiliyar BBC ta ce mutane 12 'yan sa kai ne ke cikin jirgin kuma an musu bidiyo mintuna kaɗan kafin yankewar sadarwarsu. An gansu sanye da rigunan ruwa suna ihu yayin da dakarun Isra'ilar ke daka masu tsawa suna neman su jefa wayoyinsu cikin ruwa. An barbaɗa wa jirgin wani sinadari mai kama da hayaƙi don hana shi ganin gabansa kafin yi masa ƙawanya. Za a kai su wata tashar jiragen ruwa ne da ke Isra'ila, daga nan kuma a tisa ƙeyarsu zuwa gida. Fasinjojin jirgin sun haɗa da 'yar gwagwarmayar nan ta yaƙi da matsalar sauyin yanayi 'yar Sweden Greta Thunberg da kuma wata 'yar majalisar tarayyar Turai Bafaransiya Rima Hassan. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta gano tare da kwato gawar babban hafsan sojin Hamas Muhammad Sinwar makonni 3 bayan sanarwar da aka bayar ta mutuwarsa. Sanarwar da sojojin suka fitar ta ce binciken ƙwayoyin halitta na DNA ya tabbatar da gawarsa ce aka gano a wani ramin ƙarƙashin ƙasa a Khan Yunis. Mai magana da yawun sojin Isra'ilar ya ce an kuma samu gawar wani babban shugaban Hamas Muhammad Shabana a wurin. Muhammad Sinwar dai kane ne ga Yahya Sinwar, shugaban Hamas da sojojin Isra'ila suka kashe a bara. Ana zargin yana kan gaba cikin waɗanda suka tsara tare da kai harin 7 ga watan Oktoba a Isra'ila. Iran ta gargaɗi ƙasashen Turai game da mara baya ga wani ƙuduri da ta kira na tozarta ta a lokacin da hukumar da ke sa ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi taro nan gaba a yau. Ministan harkokin wajen Iran ɗin Abbas Araghchi ya ce yin hakan zai zama babban kuskure. Ana sa ran Amurka da Birtaniya da Faransa da Jamus za su goyi bayan ƙudurin a taron kwamitin gudanarwa na hukumar ta IAEA, wanda ke zargin Iran da ayyukan nukiliya a asirce.
Da kuma ƙin bayyana dukkan makamanta. A halin da ake ciki dai, tattaunawar nukiliyar Amurka da Iran a Oman ta kasa yin gaba ta kasa baya. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ɗin Muhammad Bagher Ghalibaf ya shaidawa kafofin watsa labaran ƙasar cewa Amurka ba ta sanya batun cire wa ƙasar takunkumi a maganar ba. Yana mai bayyana shugaba Trump a matsayin wanda ke mafarki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Manyan jami'an gwamnatin China da na Amurka za su gana a yau a birnin London a wani ƙoƙari da ake yi na neman rage zaman tankiyar da aka shiga tsakanin manyan ƙasashen biyu. China da Amurka dai sun samu kansu a takaddama ta tattalin arziki sakamakon matakai daban-daban da gwamnatin Trump ta bullo da su a harkokin kasuwanci. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
An shirya taron na yau Litinin ne da manyan jami'an gwamnatocin biyu na China da Amurka za su yi a London bayan wata tattaunawa ta waya da aka yi tsakanin shugaba Xi Jinping na Sin ɗin da kuma takwaransa na Amurka Donald Trump a ranar Alhamis. Duk da cewa ba a fitar da wasu cikakkun bayanai kan babban taron na London ba, to amma ana sa ran ganawar za ta mai da hankali ne akan tarnaƙin da ya biyo bayan kasuwancin manyan kayayyakin fasaha da suka hada har da manhajojin ƙera 'yan ƙananan kayayyakin fasaha na kwamfuta. A watan da ya gabata ne gwamnatocin ƙasashen biyu suka cimma matsaya ta dakatar da dambarwar kasuwanci da ke tsakaninsu. To amma tun bayan nan kuma cece kuce da suka juna suka sake kunno kai daga ɓangarorin biyu. An tsara wannan tattaunawa ta yau ɗin ne a London domin sake farfado da tattaunawar kasuwanci don kaucewa sake tsindima duniya cikin yanayi na rashin tabbas wanda tsarin haraji na Donald Trump ya haifar.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Borno ta yi kira ga gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta hanzarta ta ɗaukar mataki kan ɗan kwangilan nan da ta baiwa aikin yashe dam ɗin Alau da ya haifar da ambaliya a bara. Ta ce duk da cewa sun yashe wani sashe na dam ɗin, amma har yanzu akwai babbar barazana da za a iya fuskanta ta mummunar ambaliya. Farfesa Umar Tar shine kwamishinan watsa labarai da harkokin tsaro na jihar ta Borno, ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
An ba da kontragi kuma minista ya zo ya kaddamar da wannan project, amma har yanzu ba mu ga 'yan contractors sun zo site sun fara aiki ba. Ga kuma damuna na dosowa, idan ba yi aikin nan da wuri ba, to idan ruwa ya zo ya yi halin shi, kaga za a samu matsala. Kuma gwamnan Borno ya mika kuka ga gwamnatin tarayya da ta hanzarta fara wannan aiki saboda damuna na tosowa. Dama ya kamata a zo a fara yashe tafkin. Tafkin yashi ya taru a tafkin a tsawon shekaru 50. Ruwan da tafkin yake iya daukawa kamar kashi 50 ne daga cikin kashi 100. To idan an yashe, to ko ruwan damuna ya zo nan gaba, insha Allah ruwan ba zai malala ba ya bata gari. To shi ma ba yi ba.
Kenan na fahimce ka, kenan kwata-kwata babu wani aiki da aka fara a madatsar kenan.
Gaskiya ba mu ga aiki ba.
Kamar wace fargaba kuke da ita na yiwuwar fuskantar ambaliyar ruwa yayin da ruwan ya fara sauka?
Ruwan Alau Dam, idan ruwan sama ya yi kamar yadda muka samu ruwan sama shekaran da ya wuce, to gaskiya akwai matsala. Mun kasance masu roƙon Allah, mun roƙi Allah, insha Allah Allah zai kiyaye.
Gwamna ya ce ya je ya tuntuɓo shugaban ƙasa kuma har ya kai masa kuka na cewa ga halin da ake ciki game da shi kansa wannan aiki. Kamar wani irin alkawari shugaban ƙasar ya masa na cewa za a da a ci gaba da wannan aiki?
Da shugaban ƙasa ya ba shi tabbacin cewa insha Allah nan ba da lokaci, nan ba da daɗewa ba, masu contractor za su zo su fara aiki, kuma gwamna ya gamsu, kuma insha Allah muna sa ran a cikin kwanaki na za a zo a fara aiki. Jama'a kar su damu. Irin aikin injiniyar wannan a cikin kwanaki kaɗan ma za ka ga an zo an fara aikin zai yi nisa. Saboda haka jama'a kar su damu. Gwamna mu injiniya ne kuma yana aiki tare da injiniyoyi, saboda haka insha Allah za mu ga bayan wannan al'amarin.
Akwai wani mataki yanzu da kuka fara ɗauka ku daga ɓangaren gwamnati don kan wannan matsala?
Gwamnatin Borno ta fara yashe kogin, amma wannan kankanin aiki ne, babban yashewan yana ga tare da.
Gwamnatin tarayya ne masu contractor. Kuma tunda shugaban kasa ya sa baki, mu ba mu da kokonto cewa za a zo a fara aiki nan da ba da daidaiwa ba, insha Allah.
Kwamishinan watsa labarai da harkokin tsaron cikin gida na jihar Borno, Farfesa Umar Tar kenan. Ta yanzu dai muna Najeriya, inda hukumar nan ta NDLEA mai hana sha da fitocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ke cewa sabbin dabaru ta hanyar amfani da fasahohi irin na zamani da kuma haɗin gwiwa da sauran hukumomin tsaro a ciki da wajen ƙasar sun sanya ana saurin daƙilewa tare da kama miyagun ƙwayoyin da ake neman shiga ko fita da su daga ƙasar. Ta bayyana hakan ne bayan kama wasu miyagun ƙwayoyi da suka hada da hodar Iblis ta methamphetamine da tabar wiwi da wasu sauran kayan maye, ciki har da waɗanda ake ƙoƙarin yin safara zuwa Thailand. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ita dai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ce ci gaba da nuna jajircewa game da yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya ne ya kai ta gaban kaɗo tare da kama na kamawa da gagarumin rinjaye, duk da wasu hanyoyin dabaru da masu safarar miyagun ƙwayoyin ke amfani da su wajen shigowa ko fita da su. Ta ba da misali da kama nau'in tabar wiwi mai ƙarfi ta loud mai nauyin kilogiram 62.20 a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke a Legas, da aka ɓoye a cikin kunsassun ganyen shayi da ta fito daga ƙasar Thailand ta hanyar safararta ta haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A Legas an kama kilogiram 1,665 na tabar skunk, yayin da a Kaduna aka kama wani da ake zargi yana ɗauke da kwalabe 612 na codeine da wasu ƙwayoyin maye na flunitrazepam 2,970. A jihar Edo an kama wasu samari biyu da kilogiram 600.57 na skunk da tabar wiwi ta loud da kuma muguwar ƙwayan nan mai saurin rikitar da ƙwaƙwalwa ta Colorado har gram 800 da kuma gram 302 na hodar iblis ta methamphetamine. A cewar Femi Baba Femi, daraktan watsa labarai, ƙoƙarin da hukumar NDLEA ke yi na hana masu safarar miyagun ƙwayoyi ya ƙunshi tattara bayanan sirri da sa ido.
The kind of work we do, we don't do it in isolation. We work with a lot of intelligence.
Muna aiki bayan samun bayanan sirri tare da takwarorinmu. Muna aiki da fasahohi na zamani da yawa, wanda shi ne dalilin da ya sa muka sha gabansu. Haka kuma duk inda suke ko suka zo, walau daga Asiya, daga wasu ƙasashen Afirka ko kuma daga Turai, muna shan gabansu da daƙile yawan miyagun ƙwayoyi da suke shigowa. Muna aiki tare da hukumomin yaƙi da miyagun ƙwayoyi na cikin gida da na waje a duk wuraren shiga da fita.
Yayin da wasu ke jinjina hukumar NDLEA, wasu kuwa na cewa abin kamar yana daɗa ƙaruwa ne. Sai dai Femi Baba Femi ya ce ba yawaita ba ce, face kyakkyawar rawa da hukumar su take takawa ne tare da fallasa miyagun ayyukan miyagun mutane sakamakon gazawarsu shiga da ƙwayoyin cikin al'umma ne abin dubawa.
That has been responsible for the high volume of illicit substances that have been seized in the past 51, 52 months.
Hakan ne ya jawo yawaitar haramtattun miyagun ƙwayoyi da aka kama a cikin watanni 51 zuwa 52 da suka gabata a ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Muhammad Buba Marwa. An kama fiye da kilogiram miliyan 11 na haramtattun ƙwayoyi da suka haɗa da kama mutane da suka aikata laifukan safarar muggan ƙwayoyi. Me kake tunani zai faru idan da waɗannan miyagun ƙwayoyin sun samu kaiwa zuwa ga al'umma?
Hukumar ta NDLEA ta nuna cewa tana da tsare-tsare masu ƙarfi inda suke tunkarar waɗanda ba sa tu'ammali da miyagun ƙwayoyi tare da bayyana musu dalilan da yasa za a guje wa abubuwan maye. Ya kuma nuna cewa hukumar ta yi tanadin cibiyoyin kulawa da bayar da shawarwari don tabbatar da samun lafiya ga masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A cikin shekarar da ta gabata kaɗai hukumar ta lalata sama da tan 10 na miyagun ƙwayoyi da aka kama. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Lagos da ke Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa Iran ta gargaɗi ƙasashen Turai game da mara baya ga wani ƙuduri da ta kira na tozarta ta da ke zargin tana ci gaba da shirin makamin nukiliya. A ƙarshen watan Mayu ne ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta cika shekara 50 cif da kafuwa. A 1975 ne ƙasashen yankin suka rattaba hannu kan yarjejeniyar kafa ECOWAS a Legas, babban birnin Najeriya na wancan lokaci.
Da zimmar ƙarfafa haɗin kai ta fuskar tattalin arzikin waɗannan ƙasashe. An yi bikin cikar ƙungiyar shekara 50 da kafuwa ne bayan da wasu ƙasashe uku suka tabbatar da fita daga ƙungiyar. Haruna Shehu Tangaza ya zanta da ministan harkokin wajen Najeriya, ƙasar da ke jagorantar ECOWAS a yanzu, inda ya fara da tambayarsa irin nasarorin da ƙungiyar ta samu cikin waɗannan shekaru 50.
Akwai abubuwa da dama, akwai bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen da suke ƙungiyar ECOWAS, akwai ba da daman al'ummar da ke wannan ƙasashe su yawo a cikin wannan yanki, saboda wuri ne da dama timfil azam in ka duba tarihi an saba da cirani wanda yake kusa da hamada ko yake cikin hamada, tilas ne ya taho kudancin wannan yanki domin ya samu sana'a, musamman lokacin rani. Idan damuna ta yi, za ka ga mutane kuma sun yi arewa. Haka zalika wanda suke kudancin wurin, za ka ga su kuma sun tafi arewa su ma don su samu abin yi. Saboda haka an saba da wannan. ECOWAS ta jaddada wannan, ta mai da shi doka cewa mu ƙasashen da muke wannan yanki mu bari 'yan ƙasashenmu su yi yawo ba tare da ana tare su ba. Akwai manya-manyan ofisoshi da suke duba abubuwa da dama kamar na kiyaye lafiya. Akwai babban ofishi da ake kira WAHO wanda yake Burkina Faso, wanda kwanan nan zai tattara nasa ya nasa ya dawo ɗaya daga cikin ƙasashen da suke cikin ECOWAS. Akwai cinikayya da ake tsakanin ƙasashen nan, akwai abin da ake kira ECOWAS Trade Liberalization Scheme, wanda zai bari wato a dinga cinikayya ba tare da ana tattare hanyoyi ana sa haraji ba. Ƙaruwa yake kullum. Akwai hanyoyi da ake ƙara buɗaɗawa yadda babu wurin da za a dinga tare motoci da sauransu tsakanin Abidjan a Cote d'Ivoire kenan zuwa Nigeria. Akwai kuma wanda ake yi tsakanin Cote d'Ivoire zuwa Dakar, Senegal kenan. Duka akwai wannan. Sannan akwai babban bututu da za a yi daga Nigeria wanda zai ɗau iskar gas na Najeriya da sauran ƙasashe da suke kan wannan hanya a cikin teku ya tafi har Morocco, sannan kuma daga Morocco ma ya je ƙasashen Turai, wanda wannan yankin ECOWAS ɗin zai dinga sayarwa da ƙasashen Turai da iskar gas. Shi kansa lantarki da muke samu a wannan yankin, akwai babban ofishi da aka yi da yake tara lantarkin da muke yi, inda ba su da shi a sayar musu, inda suka yi yawa su masu dama suna neman inda za su sayar. To duk in ba haɗa kai aka yi ba, duk irin wannan abubuwan da za su ƙara bunƙasa tattalin arziki da za su kuma bunƙasa cinikayya da kuma zaman lafiya da kiwon lafiyan al'ummar da su kansu mutane da dabbobi da makamantansu, duk ba zai iya yiwuwa ba sai an haɗa kai.
Da yake kai maganar damar kai kawo tsakanin waɗannan ƙasashe da aka ba su 'yan ƙasashen na ECOWAS, akwai ƙorafe-ƙorafen cewa duk da yake dai babu buƙatar a ce sai mutum ya nemi izinin shiga ƙasa, wato biza, a tsakanin ƙasashen ECOWAS, amma idan ka je za ka shiga, musamman idan ka je ta mota, abin zai maka da wahala kuma za a nemi watakila ka biya wasu kuɗaɗe. Kuna sani da haka?
Eh, ƙwarai da gaske. Shi yasa a koda yaushe ake ƙoƙarin yanda idan wasu suna yin wannan, amma dai suna yin shi ne ba tare da bin ka'ida ba, ba tare da doka ba. Duk lokacin da aka samu irin wannan, ana nema a tsawata, a tabbatar da cewa kuma an hana. Shi yasa kuma aka yi tsari da ake kira Sigmat, wanda ta na'urar kwamfuta duk wata kwantena da take tafiya ana binta, ana sanin inda take, duk inda aka tare ta za a sani.
Amma a daidai lokacin da wannan ƙungiya ke cika shekaru 50, akwai masu ganin cewa tana fuskantar ƙalubale fiye da a baya, ganin cewa an fara samun wasu ƙasashe da ke cikinta ma sun fita daga cikinta. Me za ka ce kan wannan?
To, abu ne wanda wato ana zuzuta shi, domin ƙasashe dai 15 ne suke cikin ECOWAS nan. Sai ƙasashe uku suka ce sun bar ECOWAS. Akwai ƙasashe 12 a ciki, amma sai kama a dinga nuna cewa wannan ƙasashe ukun sun ma yi rinjaye. Alhali kuma ƙasashen ma da suke nan cikin ECOWAS ɗin su ne wanda suke da teku. Cinikayya ta zamani tare da sauran ƙasashen duniya da kuma irin arzikin da aka dinga samu da ya ma gina wannan zamanancin da muke ciki, an haifar da shi ne ta hanyar cinikayya ta hanyar wannan ƙasashen da suke bakin tekun Atlantika. Dama 'yan uwanmu wanda Ba sa bakin teku, a kodayaushe yunkuri ake a tabbatar da cewa an ƙara jansu a jiki, an ƙara taimaka musu, saboda suna da wannan rangwamen cewa ba sa bakin teku. In za su shigo da kaya, kaga dole sai ta ƙasashen da suke bakin teku za su iya shigo da shi. To amma har ila yau mun san cewa za su dawo.
Kamar wato kana son ka ce ma su ita ECOWAS ke taimaka waɗannan ƙasashen ma fiye da yadda suke taka rawa a ƙungiyar ECOWAS?
ECOWAS. Haka abin ya kasance, saboda wannan ƙasashen su ne suke bakin teku. Ya fi sauƙi a zamanin da ake ciki yanzu ƙasashe da suke da teku su shigo da kaya na cinikayya ko su fitar da kaya na cinikayya akan wa'yanda ba sa bakin teku. Sannan kuma ga matsala da ake fuskanta na hamada, ga matsala da ake fuskanta na masu tsauran ra'ayin addini wanda suke ta'addanci. Kaga duk yawanci saboda abin da ya faru a Libya da cikin hamadan da yankin Sahel, kusan a nan suke da sansani. Don haka matsalolin sun mafi yawa a cikin wannan ƙasashen, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa aka samu wannan juyin mulkin da aka samu a wannan ƙasashen. Amma mu ba mu fidda ran cewa za su dawo ƙungiyar ECOWAS ba. Su ma kuma wasu daga cikinsu suna gaya mana cewa ba su fidda rai ba. Shi mulki na soja wanda mu an yi a ƙasashenmu da yawan mu a cikinsa muka girma, mun san cewa shi soja in ya zo ba ya zo ne ya zama na dindindin ba, ko ba daɗe ko ba jima dole ne ya miƙa mulki zuwa hannayen farin hula.
Amma minista, a farko ƙungiyar nan tana da ƙasashe 16 ne, ɗaya ta fita a shekarun baya, yanzu ga uku sun fita. Kaga kamar ta rasa rubu'in membobinta kenan, wakilanta. Baka ganin ko anya akwai ƙalubale ga wannan ƙungiya ta ECOWAS ta gaba?
Babu, saboda ɗayan da ta fita a kwanakin bayan kusan da yardan ƙasashen ECOWAS ɗin ta fita, saboda ai kar ka manta cewa ita Afirka akwai tsari da aka yi na wannan ƙungiyoyi na haɗin kai da cinikayya. A yankin Afirka ta Yamma akwai ECOWAS, Afirka ta Arewa akwai abin da ake kira Maghreb Union. To idan aka tafi African Union da ke Addis Ababa, in zaɓe za a yi, in wani tsari za a fitar, duk ana ba wa wa'annan ƙungiyoyi ne wanda akwai a arewacin Afirka, akwai a yammacin Afirka, akwai a gabashin Afirka, akwai a kudancin Afirka, akwai a Afirka ta Tsakiya. To sai kasance yawan ƙasashen da suke ƙungiyar Afirka ta Arewa ba su da yawa. Shine aka yi ba wa Mauritania shawara ta je ta haɗu da na arewa, amma ba wai abu ne cewa wai sun yi bore sun fita shikenan sai aka ɓata aka yi baran-baran ba, a'a. Saboda haka wannan daban, ba za a sa shi ba.
Me yasa martanin da ECOWAS ta mayar ga juyin mulkin da aka yi a Nijar ya fi tsauri bisa ga wanda ta mayar ga wanda aka yi a makwabtan ƙasashen Burkina Faso da Mali a daidai lokacin da Najeriya ke shugabanta ita ƙungiyar ta ECOWAS?
Eto, ba wai Najeriya ne ta yanke wannan hukunci ita kaɗai ba, ƙasashen ne ga baki ɗaya suka ɗau wannan mataki. Kuma daga dukkan alamu yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ita Nijar ta ga cewa ga yanda aka yi da Burkina Faso, ga yanda aka yi da Mali, don me su ne ake gani ƙaramar danga aka musu haka. To matsalar shine yana da kyau a kodayaushe aka samu irin wannan matsaloli ya zamana wanda suka ƙware ta fannin diplomasiya su suka shiga suke neman yanda na farko za a yi bayani na farko, sannan kuma na biyu ma yanda ma za ma a fuskanci abin. To amma kaga abin takaici a lokacin da yake kuma ba a riga Najeriya kam duk lokacin kusan da aka samu matsala a ƙungiyar ECOWAS akan kira shugaban Najeriya ya zo ya jagoranci ƙungiya. Shi yasa za ka ga a lokaci daban-daban shugabannin ƙasar Najeriya su suka jagoranta, ko da ba lokacin jagorantar ba ne. Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu an zaɓe shi kenan ba daɗewa ba aka masa wannan gayyata, aka matsa masa lalle ya karɓi ragaman shugabancin wannan ƙungiya. Ya kuma amince.
To ma me yasa ita Najeriya ta amince ta bi wannan ƙudurin da aka cimma a matakin ECOWAS a zamanta na shugaba?
To ai ko da Najeriya ta ce bata yarda ba, ai Najeriya ita kaɗai ne a cikin ƙasashe 12, 15 ma, tun da ba su riga sun ce sun fita ba a lokacin. Don haka abubuwa da dama in ana zaman tare Ba zai yiwu kawai kai kaɗai ka ce in ba a yi kai abin da kake so ba shikenan kai baka yadda ba.
Amma me yasa martanin ya bambanta a ganin ku?
To, martani ya bambanta saboda su wannan ƙasashen suna ganin kamar abin yana karuwa, dole su ɗau mataki mai tsanani domin a dakatar da shi. Amma muna iya zama a nan mu ce an yi daidai ko ba an yi daidai ba. Abin da ya faru ya riga ya faru. Abin da kuma nake ƙara jaddadawa shine yana da kyau a dukkan ƙasashe ma a dinga bari wanda suka ƙware a fannin diplomasiya su dinga shiga gaba. Idan ka ce jami'an tsaro su za su shiga su gyara irin wannan abubuwa, su yadda aka horar da su ba ta fannin diplomasiya ba ne. Don haka diplomasiyan nan ita ne ya kamata a jarraba.
A lokacin su waɗannan ƙasashen sun yi zargin cewa kamar ƙasashen da suka kira na 'yan mulkin mallaka ne suke ingiza ƙungiyar ECOWAS ta yi wannan barazanar da ta yi da kuma duk abin da take son ta yi ma waɗannan ƙasashen, har suna ganin su ƙasashen ECOWAS a zaman 'yan anshin shatar waɗannan ƙasashen, musamman Faransa.
To, duk wanda ya san Najeriya da ya san cewa Najeriya Faransa bata mata mulkin mallaka ba. Najeriya lokacin da aka yi yaƙin basasa, Faransa ta goyi bayan 'yan tawaye, kuma Najeriya alhamdulillah ta yi nasara ta dakushe ta murkushe wannan tawaye da aka yi, kuma bata ji tsoron ta fito a lokacin ta gaya wa Faransa gaskiya ba. Haka kuma su Turawa, mu nan a Najeriya kar ka manta ake da Turawa da suke yi wa wasu ƙasashen Afirka mulkin mallaka. Mu nan Najeriya mun yi ruwa mun yi tsaki, mun ƙwace kamfanoninsu manya-manya ma tukuna, kuma har yanzu Najeriya bata canza ba. Najeriya ba ƙasa ce wanda wata ƙasa ko Faransa ko mata ina ne take gaya mata abin da take.
Amma mafi rinjayen ƙasashen ƙungiyar nan kuma rainon Faransa ne.
Saboda haka yankin yake, mafi ƙasashen ai don sun fi yawa ba shi kenan ma'ana su ne suke faɗan abin da ake ji. Kuma ai yanzu haka akwai ƙasashe cikin ECOWAS ɗin wanda suke nuna ɓacin ransu da wasu abubuwa da Faransa suke musu. Mu dai abin da muka sani shine ECOWAS haɗaka ce na ƙasashe wanda kuma babu wata ƙasa da take iko da ita. Ko a cikin yankin ECOWAS ɗin ma babu wata ƙasa guda ɗaya da za a ce ita take iko, a'a.
Ministan harkokin wajen Najeriya, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar kenan. To, babban labarinmu a shafinmu na intanet bbchausa.com na yin ƙarin bayani ne kan tambayoyin da 'yan Afirka ke yi game da dokar hana shiga Amurka da Trump ya sa. To, akan wannan labari mun sami saƙonni da dama kamar wannan da ke cewa to ya kamata waɗannan ƙasashe su haɗa kai wuri guda domin ɗaukar matakin ramuwar gayya kan matakin shugaban Amurka, kamar yadda shugaban Chadi Muhammad Idris Deby ya yi, domin ya kamata a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, in ji Shamsiya Abdulkarim Abdulkadir daga Yamai a jamhuriyar Nijar. To shin dole ne sai an je Amurka? Ai ƙasar Allah da faɗi take, sai a mai da hankali wajen zuwa wasu ƙasashen tunda ba ita ce kaɗai ƙasa a duniya ba, in ji Sha'aibu mai tireda kafin Hausa. Yayin da wannan saƙo ke cewa to shugaba Trump ya kamata dai ka tuna cewa shekara 4 kawai za ka yi a kan mulki, kuma ai ka ɗauki duk irin waɗannan matakai a zangonka na farko, kuma an ga yadda magajinka shugaba Biden ya janye su. Don haka yanzu ma hakan na iya faruwa, in ji Sharfilu Alkasim Wudil, jihar Kano, Najeriya. Da masu da haka ne muka zo ga ƙarshen shirin namu na yanzu. A madadin Muhammad Annur Muhammad da ya tsara shi, sai Lawan Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.